Allah maɗauki ya ce ba za su yi imani ba har sai sun sa kai ne mai hukunci cikin abin da ya faru a tsakaninsu na mushajara, na saɓani, na husuma, na rikici, kuma ya zama cewa a cikin zukatansu ba za su samu wani ƙunci ba dangane da abin da kai hukunci da shi, sannan su miƙa wuya, miƙa wuya sosai, ba miƙa wuya sama-sama ba. Don muhimmancin sababin nuzulin wannan ayar shi yasa na dawo mu sake maimaita wannan ayar. Al-Imam al-Bukhari ya ruwaito hadithi daga Urwa ibn Zubair radiyallahu ta'ala an, cewa wata rana Az-Zubair ibn al-Awwam babansa ya yi mukhasama da wani mutumi akan ban ruwa a gona, dangane da yadda za a ba da shi maƙocinsa ne, ruwa ne sai ya biyo ta gonar Zubair sai kuma ya je gonar shi ɗaya bawan Allah, sai yake cewa dan mai Zubairu sai ya shayar da nasa kafin shi. To shine sai abu ya faru tsakaninsu, sai suka je ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shine Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya musu hukunci, sai ce isqiya Zubair, ya kai Zubair ka shayar da gonarka, thumma arsilil ma'a ila jarika, sannan sai ka aika ruwan, ma'ana ka ja hanyar da ruwa zai tafi zuwa gonar ɗan uwan naka. To shi wancan wanda matsalar ta faru tsakaninsa da Az-Zubair mutumin Madina ne, yana cikin al'ansar. Faƙala al'ansari, sai wannan mutum daga cikin al'ansar sai ya ce, ya Rasulallah, an kana na ammatika? Sai ce, ya manzan Allah, saboda shi Zubairu ɗan gwaggwanka ne, saboda shi ɗan gwaggwanka ne, domin a Zubairu ibn al-Awwam ɗan Safiya ne, Safiyatu binti Abdul Muttalib, wadda gwaggwace ga manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, ‘yar uwar mahaifin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam Abdullahi. To ita Safiya ‘yar Abdul Muttalib ne, kamar da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam babansa Abdullahi ɗan Abdul Muttalib ne. Kaga tunda ‘yar uwa ce ga uba, sunanta goggo. To shine ita ta haifi Az-Zubair ibn al-Awwam. Shi wancan da ake rikici da shi akan wannan ruwa sai ya ce, ya Rasulullah, saboda ɗan gwaggwanka ne shi yasa kace sai ya fara shayar da ruwa sannan mu mu samu. Ga wannan magana ce ta kai matuƙa wajen rashin ladabi ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Fatalawwana wajhu rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, take fuskar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama launinta ya canza. Sannan ya sake nanatawa ya ce, isqi ya Zubair, ce Zubair je ka shayar da gonarka, thumma ihbisil ma hatta yarji'a ila aljidr, ya ce sannan ka tsere ruwan har sai ya dawo, ma'ana kar ka ba wa ma wannan mutumin saboda abin da ya aikata, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya baiwa Az-Zubair haƙƙinsa sosai dangane da ruwan, yayin da wannan al'ansari ya riƙe. To wannan aya sakamakonta shine sai Allah Maɗaukaki ya saukar, fala wa rabbika la yu'minuna hatta yuhakkimuka fi ma shajara bainahum thumma la yajidu fi anfusihim harajan mimma qadaita wa yusallimu taslima. A sakamakon haka wannan hadithin akhrajahu al-jama'a, al-Imam al-Bukhari wa Muslim da Ahmad bin Hanbal da Abu Dawud da Tirmidhi da An-Nasa'i da Ibn Majah, mutum bakwai ɗin duk sun rawaito wannan hadisi. Haka hadisi ne ingantacce. A wannan aya duk da ita ce sababun nuzul, wani zai ce to tunda sababun nuzul ne ai zancenta ya ƙare. To amma abin da ya faru zaka kalla, wannan hukunci da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi a cikin Alƙur'ani yake ko ba Alƙur'ani yake ba? Wannan cewa A baiwa Zubairu dama ya ja ruwa sannan ɗayan ya ja, akwai a Ƙur'ani? Don haka manzon Allah sallallahu shi yayi wannan hukunci daga ƙashin kansa. Amma tunda Allah subhanahu wa ta'ala ya yadda da hukuncin manzon Allah sallallahu sai ya saukar da aya akan wannan, ya tsoratar da muminai kada su ɓata imaninsu. In mutum yana so ya zauna a matsayin mumini, to lalle in manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi hukunci, to kada ya masa karan tsaye, kada ya kawo wani abu na opposition, ko ya ce dan me za a yi kaza, mu ba mu yadda ba, ai wannan ba adalci ba ne. Hukuncin manzon Allah sallallahu ba a siffanta shi da rashin adalci. Ƙarƙashin wannan ne al-Imamu Shafi'i yake cewa wa hadha al-qada'u, wannan hukunci da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi alƙalanci, sunnatun min rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, la hukmun mansukhun fil Qur'an. Sunna ce, ba hukunci ne da da akwai shi a Qur'ani aka shafe shi ba. Al-Imam Shafi'i ya ci gaba yake cewa walaysa hatman fil Qur'an. Wannan hukunci da alƙalanci da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tabbace ba a cikin Alƙur'ani yake ba. Wa ma'a zalika, tare da haka, Alƙur'anu ata yuharridu ala al-inqiyadi lahu. Sai ga Qur'ani ya zo yana gwarzantarwa, yana zaburarwa, yana kira da lalle ai koyi da wannan hukunci, a yi riko, a jawo zuwa ga wannan hukunci na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. In dai mun fahimci kissan nan, za mu gane wani abu. Kai a matsayinka na bawan Allah, imaninka da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zai inganta ne kawai in ka yadda duk abin da ya faɗa shi ne daidai, in ka yadda duk hukuncinsa shi ne adalci, in ka yadda duk labarinsa shi ne gaskiya. In aka samu kokonto a zuciyarka dangane da labarinsa, ko ka ce ƙarya ne, to ka soke imaninka da Muhammadu Rasulullah, kafirci ya zo. In yi hukunci ka ce baka yadda ba, shi ma haka. Haka nan idan ya yi alƙalanci tsakanin wani da wani kace ba adalci, to shi ma ka tuhumi kanka dangane da karɓarka ga Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Don haka nan kada ka kawo wasu abubuwa a wani babi ko a wata karantarwa ko a wata falsafa ko a wata doka ta wani zamani, ka ce ai wannan ya saba wa ethics na kaza da kaza, ai idan aka yi haka to wannan ai ya nuna rashin adalci, wannan ai ya nuna goyon bayan ƙabilanci ne da ɓangaranci, wannan ya nuna san kai. In wani alƙalin ne ka iya masa haka, amma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama saboda tabbacin cewa duk abin da ya yi daga Allah ne, to shi ba a yi masa wannan tuhumar. Gashi dai zahirin abin, wannan kisar inda zaka kalli zahirinta, inda zaka kalli zahiri, inda wani alƙalin ne ba manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallama in yi wannan, za a iya cewa eh to ko saboda alaƙar ne. Domin dama shi yasa a shar'ance yanzu in wani alƙalin ne a wata kotu sai abu ya shafi nephew ɗinsa irin wannan, wato ɗansa, ɗan wanda yake ɗan gwaggwansa misali irin wannan, aka samu wannan hukunci, in wani ne mai za a ce, za a ce i ƙwarai bai daidai ba, za a iya ɗaga ƙara ma a ce i saboda ya yi kaza, ya yi hukunci lisalihi ɗan uwansa, wato dangane da ɗan uwansa ya ba shi gaskiya alhali ba shi ne da gaskiya ba. Amma in manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam, tun da shi yana aiki da zahirin abin da ya gani, akwai kuma lokutan da Allah ke sanar da shi wani abu daban wanda a zahirin ba shi muka gani. Don haka in ya hukunci, abin da yake wajibi a kanka shine ka sallama, ka miƙa wuya, ka yadda wannan hukunci daidai ne. Shi yasa a cikin Suratun Nur Allah subhanahu wa ta'ala ya siffanta mana halin munafiƙai, kamar yadda a cikin ƙarshen wannan surar ma bayan ya faɗi fala wa rabbika la yu'minuna hatta yuhakkimuka fi ma shajara bainahum thumma la yajidu fi anfusihim harajan mimma qadaita wa yusallimu taslima. Ai ya kawo mana munafiƙai waɗanda in aka kira su Alam tara ila alladhina yaz'umuna annahum amanu bima unzila ilayka wa ma unzila min qablika yuriduna an yatahakamu ila at-taghuti wa qad umiru an yakfuru bihi wa yuridu ash-shaytanu an yudillahum dalalan ba'ida. Wa idha qila lahum ta'alu ila ma anzala Allah wa ila ar-rasuli ra'aita al-munafiqina yasudduna anka sududa. Allah maɗauki ya kawo mana kafin ya kai ga wannan ayar ne, kafin ya kai ga wannan ayar da wasu ayoyi ya faɗi wannan don ya nuna mana cewa ɗabi'a ce, hali ne na munafikai, idan an musu hukunci za su ce ba su yadda ba. A zamanin fa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, duk da wanda ya yi wannan shi baya cikin munafikai, yana cikin al'ansar. Shi yasa kun ga Annabi sallallahu alaihi wasallam bai masa hukunci irin na munafikai ko a tsine masa ko makamancin wannan ba, kamar irin yadda Ibnu Abi Balta'a wanda ya je ya ba wa mutanen Makka labari, ko in ce ya rubuta takarda bai wata mata ta kai wa mutanen Makka cewa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam nan yana zuwa. Ai kun ga shi ma Annabi sallallahu alaihi wasallam bai kafirta shi, bai sa shi a cikin munafikai ba, duk da sahabbai sun yunkura akan cewa yana cikin munafikai. Sayyidina Umar cewa a bashi dama ya sauke kansa, sai aka ce a'a, bari a tambaya. Sai da aka tuntube shi ya faɗi uzurinsa, uzurinsa kuma ya nuna ba wanda yake nufin wani mummunan abu ba ne dangane da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ko musulmi. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam kuma ya ƙyale shi. Don haka saukar ayar akan wani ba ta nuna cewa yana cikin munafikai, muddin baya cikin munafikai din, amma aikinsa da yayi tun daga ranar bai ƙara irin wannan abun ba, tun da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya nusar da shi har an saukar da aya. Ashe dai karantar da mu ake cewa in manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya hukunci to karɓa ake a miƙa wuya. To wannan hukunci ko bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama in dai an same shi a rubuce cewa abu kaza in ya auku kaza za a yi, to wajibin muminai su miƙa wuya su sallama.